Sunana Aminu Zaki, Maƙerar Gandu, Birnin Kebbi. Ni ne chairman na Maƙerar Gandu Development Association, wadda aka fi sani da suna MADA. To, alhamdulillahi, kowa ya san irin yanayin da ake ciki na kamfen da ake gudanarwa a ko da yaushe akan cewa a yawaita shuka itatuwa a cikin garuruwa da unguwanni, saboda wasu dalilai wanda suka shafi zaizayar ƙasa, zafin rana da sauran abubuwa da suka shafi dai matsaloli da yawa na rashin shuka itatuwa. To kuma Maƙerar Gandu, Allah ya ƙaddara mun samu wani development na hanyoyi da aka yi muna, wanda sabili da waɗannan hanyoyi sai aka ɗan sassare muna mahi yawancin itatuwanmu. To shine sai muka yi shawarar cewa ya kamata waɗannan itatuwan mu mai da su har da ƙari. To Allah Maɗaukakin Sarki a cikin ikonsa kuma ya taimaka muna domin samun waɗannan itatuwan da saka wagga ranar domin mu halarta don shuka waɗannan itatuwan. Kuma alhamdulillah, Allah ya cika muna wannan buri. Duk ƙasa sai Allah, amma Maƙerar Gandu yawa gare ta. Muna da Maƙerar Gandu ta tsakiya, muna da ta gabas, kuma muna da ta yamma. To abin da ke faruwa yanzu, mun ƙaddamar da wannan aikin ne a ƙarƙashin Maƙerar Gandu ta tsakiya, saboda ita ne ta fuskanci wannan matsaloli na rashin hanyoyi, na sabbin hanyoyi, kuma aka sare itatuwanta. To amma kuma daga cikin tsarinmu akwai sauran unguwanni wanda suka shafi Maƙerar Gandu ta gabas da ta yamma. Insha Allahu Rabbi, bisa ga wannan tsarin za mu ci gaba da shuka wa'annan itatuwan continuously. Ba mun tsaya nan daga an ƙaddamar suwa an fara ba shikenan an tsaya, za a ci gaba insha Allah. Wannan shine manufanmu. To alhamdulillah, abinda kowa ya sani ne shi da duk al'umma suka haɗu domin gudanar da wasu ayyuka don ci gaban al'umma su, tabbas za su cimma nasara. Saboda haka ina ganin duk lokacin da mutane suka haɗa kai don gudanar da wasu aikace-aikace masu kama da irin wannan don ganin cewa al'umma su ta ci gaba, wannan ai abin yabawa ne. Kuma idan aka sa niyya ta alheri, ya kasance abinda duk za ka yi, za ka yi shi ne fi sabilillahi domin neman lada ga Allah, kuma ganin al'ummarka ta ci gaba, insha Allah rabbi za ka samu sakamako a wurin Ubangiji, kuma har in yabo hake nema ga mutane kuma za ka same shi. To alhamdulillahi, da yake Allah ya kaddari mun samu gwarzon gwamna, dole in kira shi gwarzo saboda irin ayyukan da yake da irin kulawar da yake yi dangane da ganin cewa mutane sun samu wadata kuma sun tsaya bisa ga ƙafafunsu. Alhamdulillahi, Ƙaura mutum ne wanda yake tsaye ya ga cewa ƙasar ga ta kai wani matsayi na wanda insha Allah rabbi nan gaba kaɗan babu wata jiha ta arewa wadda za ta kai matsayin jihar Kebbi, as long as shi wannan mutumin ya ci gaba da mulkin wannan jiha ƙarshen ta tsawon shekara 8. Insha Allah rabbi, na tabbatar da gudunmuwar da zai ba ƙungiyoyi da matasa don a ga cewa an samu ci gaba, wallahi ba ɗan kaɗan ba ne. Saboda haka koyaushe muna jan hankali ga wa'annan da ya azama nauyi don gudanar da ire-iren wa'annan ayyuka na taimakon matasa da ƙungiyoyi da su ci gaba su ba mara kunya, su tabbatar da cewa su mutane ne waɗanda sun ka cancanci wannan matsayin da an ka aza su gare shi, kuma su yi abin don Allah, kuma su yi da manufa ta alheri. Insha Allah rabbi, tare da wannan in Allah ya da za a samu ci gaba. To alhamdulillah, gaskiya ƙungiyar MADA tun farkon kafa ta shekaru kusan 22 da suka gabata ta yi ayyuka masu girma ƙwarai kuma masu yawa, waɗanda ku shaida ne, ku da 'yan jarida, so da yawa mukan gayyato ku don ku zo ku ga irin ayyukan da muke yi. Daga cikin ayyukan da aka yi, don ba zan iya faɗin su duka ba, amma alhaƙiƙa waɗanda a most noted ones, waɗanda sun ka bayyana ga idanu, that is ga idanun al'umma, MADA ta saka 'yan makaranta, ta ɗauki ɗiyan marayu da marasa galihu a karo na farko wajen mutum 30, da yake bamu da wani ƙarfi da za mu gudanar da waɗannan abubuwa saboda matsalar kuɗi, amma tare da taimakon MADA da kuma ɗaya daga cikin jajirtattun shugabannin Maƙerar Gandu da Allah ya ƙaddare su da samun wani matsayi da dama kuma sun taimaka, kamar irin su Honorable Commissioner na kuɗi, wanda ya ba da gudunmuwa mai tsoka dangane da ire-iren wannan abin nan, irin waɗannan ayyukan. To kaga Mun gudanar da shi wannan aikin successfully, kuma an yi registering din success don taimakon marayu da kuma sa su makaranta da kuma ɗiyan talaka da ba su yawa a sa su makaranta. Ai ba ƙaramin taimako ba ne. To daga ciki kaga MADA ta gudanar da wayannan ayyukan. Kuma alhamdulillahi muna da borehole sun kai kusan guda 14 a cikin tsakiyar ɗaya wannan Makera Gandu. To waɗansu sun samu matsaloli da yawa, kuma Allah ya kaddari tare da taimakon shi wanga commissioner, Honorable Commissioner, Ministry of Finance, ya taimaka da shawarwari da kuɗi don gudanar da wayannan ayyuka. Kuma alhamdulillahi dukkan wayannan boreholes ɗin babu wanda ba a gyara ba. So kaga waɗannan ɗaya daga cikin 'yan ayyukan da muka gudanar suwa. Kuma insha Allah rabbi ai akwai tsare-tsare waɗanda aka shirya suwa da kuma wasu ayyuka da za su zo nan gaba insha Allah rabbi. Kuma daga cikin ayyukan da muka hawa yau an yi kwasa gota na cikin Makera Gandu da ke wanda ya daidai da lokacin da ita KUDA take son ta gudanar da wannan aikin. Kuma sai Allah ya kaddari mu kuma muka yi wannan tunani saboda sauro da sauran irin idan aka yi ruwa ba za a samu matsalar gudanar da hanyoyi sun toshe, gidajen mutane sun cika da ruwa. To MADA ta taimaka kwarai-kwarai da gaske ta hanyar wayannan jigogin nata masu taimakawa don gudanar da wannan kwashe magudana da kuma feshin maganin tsaro duk cikin unguwar Makera Gandu, wanda ina ganin wannan insha Allah rabi abin yabawa ne kuma abin ganin cewa lallai al'umma sun alhamdulillah. Ai shekarar da ta gabata MADA tare da taimakon His Excellency, to Hajiya Zainab da kuma shi His Excellency gwamna kansa ya taimaka a mun ciyar da kusan mutum inda zan irin kamar 200 in shi times 28, akalla times 28 or 29, kaga ya 28,000. To wa'yan ga mutanen MADA ta taimaka wurin ba su abinci kullun. A rana ta farko ɗai abinda muka ciyar mutum 500 a masallacin Central Mosque da ke cikin Makera Gandu. Kuma abinci na alhorma, ba irin abincin ga da za a dan baka ɗaya ce shinkafa da wake, abinci na alhorma wanda har yanzu muna da foto na wa'annan abincin da muka rarraba ga mutane. Kuma kaga wannan ai abin yabawa ne. Saboda haka kuma the same thing wagga shekarar muna da ƙudurin in Allah maɗaukakin sarki ya ƙaddara za mu ciyar da exactly o fiye da waɗanda muka ciyar a bara, tare da taimakon His Excellency da ita ainihin matashi Hajiya Nasare da shi kan shi kwamishina na kuɗi Alhaji Abubakar Cika, wanda gaskiya abin yabawa ne irin ƙoƙarin da yake ma ƙungiyar MADA. To alhamdulillah, a duk wani ɗan ƙungiyar MADA ka duba za ka ga shi ɗauki da farin ciki a fuskarsa, saboda mu mutane ne waɗanda mun riga mun yi sacrificing ɗin rayuwarmu ga al'ummanmu. Kuma alhamdulillahi dukkanmu wanda kake gani nan, wallahi muna yin wannan aiki na tsakanin da Allah don neman sakamako a wurin Ubangiji. Saboda haka a duk lokacin da muka gudanar da wani aiki na alheri, ina tabbatar maka wallahi muna ɗauke da farin ciki hidda da kake tsammani mu ganin cewa an yi wannan ayyukan successfully kuma an gabatar da su domin amfanin al'umma.